فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخير خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana da ‘ya'yana da iyayena mata a wannan wuri mai albarka da muka haɗu, ina gaishe ku gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ni'imta mu da haɗuwa da ku a yau wannan safiya ta Asabat, 17 ga watan Al-Muharram, shekara 1447 ta hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan ziyara tamu ta da'awa ta musulunci, wanda aka ware lokaci na musamman saboda ku, dacewa da irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ke ware lokaci wa mata, lokaci na musamman ya karantar da su, ya ji daga gare su, su yi tambayoyi, ya ilimantar da su, ya wa'azantar da su, kuma ya shiryar da su. Muna fata wannan taro namu Allah Ubangiji ya sa masa albarka, kuma kuma da kuka halarta a matsayinku na ɗalibai, Allah ya muku albarka. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai na sunna, daga Abu Huraira, daga Abu Musa al-Ash'ari, daga Nana Aisha, daga Anas dan Malik da waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce: kamala minar rijali kathir wa lam yakmul minan nisa'i illa Asiyatu imra'atu Fir'aun wa Maryamu bintu Imran, wa fadlu Aishata ala sa'irin nisa ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. A wani lafazin da ya zo a cikin Sunan na Tirmizi da waɗansu littattafai: khairu nisa'il alamina arba, Maryamu bintu Imran, wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, wa Khadijatu bintu Khuwailid, wa Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana nuna daraja da matsayi da kaiwa ƙololuwa da waɗansu mata suka yi fice da shi, wanda ba a samu ba kuma ba za a samu mata irinsu ba. Ya ce a cikin hadisin nan da ke cikin Bukhari da Muslim: An samu mazaje da yawa waɗanda suka kai ƙololuwa idan ana cika a babin ɗan adamtaka, to sun fi kowa cika, kamar annabawa da manzanni. Waɗannan suna da yawa. Amma a cikin mata, tunda babu manzanni cikin mata, babu annabawa cikin mata, amma akwai waɗanda suka kai makura wajen zama abin koyi ga maza da mata, musamman kuma a cikin sahun mata 'yan uwansu, sun zama abin koyi, sun zama abin buga misali, sun zama abin kwaikwayo a kowane zamani, waɗanda yayinsu baya ƙarewa a babin nagarta da kuma zama misali na addini da rayuwa. Waɗannan mata su ne mata guda biyar. Darasinmu tsakanina da ku shine waɗannan mata guda biyar, kowace daga cikinsu akwai abin da za ki ɗauka a rayuwarta da zai zamo miki jagora, da ke ma za ki ce wannan abin ka za ki tabbatar, ko da baki ɗauki halinta gaba ɗaya ba. Kowa da baiwar da Allah ya mata na wata falala wadda duk duniya za su iya koyi da ita kuma su yi nagarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da ambaton Maryam bintu Imran. Maryam bintu Imran ita ce matan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya yabe ta da cewa inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ke Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, kuma ya fifita ki akan sauran matan duniya. Ita ce mahaifiyar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Ita ce matan nan da tun kafin a haife ta an haife ta a cikin tsarki, ta rayu a cikin tsarki, har ta zama uwa a cikin tsarki, kuma har ta mutu a cikin tsarki. Ita ce matan nan da tun tana 'yar ƙarama ta tashi a tsakanin iyayenta, wato Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin renonta tun daga lokacin da take cikin mahaifiyarta. Yayin da mahaifiyarta ta yi addu'a, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, kuma Ubangiji ya karɓa, fataqabbalaha rabbuha. Sai Allah ya sanya mata albarkar da ranar da aka haife ta, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Shaytan yana shafan kowane jariri idan an zo haifuwarsa, shi yasa jariri yake fitowa da kuka. Idan ma bai yi kukan ba, za a yi ta dukansa sai ya yi kuka, saboda in babu wannan kukan to kamar ba zai yi rai ba. To na Maryamu ita ce shaidan bai shafe ta ba, kuma ba zai shafi ɗan, kuma bai shafi ɗanta ba, saboda albarkar da ta fito da ita. Baka cikin albarka aka haife ta, cikin albarka aka rene ta. Wa kaffalaha Zakariya, a gidan annabta aka rene ta. Sannan ta zo ta tashi kuma Allah ya tayar da ita, ambataha nabatan hasanan. Allah ya tsirar da ita irin tsirarwa mai kyau, ta girma ta yadda arzikinta Allah ne yake aiko da shi. Duk lokacin da annabi wato Zakariya ya zo don ya kawo mata abinci, sai samu already tana da abinci. Anna laki hadha, ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah. Baka tun tana karama ita abincin da take ci Allah yana kawo mata ne daga min indillahi. Abincin da a zamanin ko a wannan lokacin babu irinsa sai a samu a wurinta. Baka ta samu wannan albarka, ta girma har ta zama jagora a cikin masallacin ɗakin Allah, tana hidima wa masallacin Baitul Maqdis, masallaci na uku mafi daraja da alfarma a musulunci, har ta kai labarin da kuka sani na yadda ta samu ciki da kuma haihuwar Annabi Isa ba tare da miji ba, ba tare da kuma namiji ya shafe ta ba. Wannan mata, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga misali da ita, ya ce babu matar da tafi irinta a duniya? Ki ɗauki darasi a matsayinki na ɗiya a gidanku. Tun daga haifuwarki ki tashi a cikin albarka. Tun daga haifuwarki ki tashi ta yadda uba da uwa da ‘yan uwa ba abin da kowa zai ce a gidanku sai Allah san barka. Ki yi ƙoƙari, ita albarka mutum ke nemo wa kansa, Allah baya saukar da albarka haka kawai baka ka cafke. Duk wanda ka ga ya zama mutumin kirki, shi yayi nagarta da kansa, sai Allah ya taimake shi. Amma haka kawai kana mutumin banza, Allah ba zai shiryar da kai ba, ba tare da ka yi ƙoƙari ka nemi shiryar ba.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce fastahduni ahdikum, ku nemi shirya ta in shiryar da ku. Shi yasa kullum muke roƙon Allah ya shirya da mu, ihdina as-siratal mustaqim. Amma in ka zauna ka ɓata, to za ka ɓata. Idan ka nemi shiriya, za ka shiryu. Ku yi koyi da Nana Maryamu wajen kasancewa a cikin gidajen ku kun tashi a cikin tarbiyya ta musulunci. Shi yasa har abokan da ba danginta ba, har mutanen gari suke mata wato kirari da cewa ma kana abuki ra'asau wa ma kanat ummuki bagiya. Ke mun san kin tashi a gida na tarbiya, babanki ba mutumin banza ba, uwarki ba mutuniyar banza ba, ta yaya za mu ga abin da ya ba mu mamaki a kanki? Ashe ko wannan abin mamakin shi ma wani ɓangare ne na nagarta, ba ɓata tarbiyar gidansu ba ne. Ki yi ƙoƙari ki zama duk inda aka ganki za a iya cewa wance ‘yar wane Alasan barka, wance ‘yar wance madalla da ita, ta gaji uwarta a nagarta, ta kuma riƙe mutuncin ubanta a nagarta. Wannan babban nagartar ita ce abin da ake so kowace ‘ya mace kafin ki yi aure har ki je gidan mijinki da wannan nagartar da wannan mutuncin. Shine nagartar da Allah ya ce wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Shine riƙe mutunci, riƙe mutuncin ya mace. Dan tun daga ranar da kika fahimci cewa ke ya mace ce da za a iya sa ido a kanki, ke ya mace ce da mahaifiyarki tana taka tsantsan akan fitanki da dawowarki saboda karki ja mata abun kunya. Tun ranar da kika fahimci cewa an yi miki wani tsaro na musamman ba kamar wanki ko kaninki ba, idan za ki fita sai an sa miki sutura ta musamman, ba irin kayan da ɗan uwanki namiji ya ga dama ya sa ya fita haka kike sawa ba. Ba kya yin kwalliya idan za ki fita, ba kya sa turare idan za ki fita. Ashe wannan akwai wani tsaro na musamman da ake miki daga waɗansu miyagu. Ki tsare kanki daga waɗannan miyagu har zuwa ranar da za ki yi aure. Ki fita daga mutunci, ki isa a mutunci, kuma ki yi rayuwa ta mutunci. Ki koyi da Nana Maryamu a nan. Mace ta biyu ita ce Asiya imra'atu Fir'aun ko Asiyatu bintu Muzahim. Wata mata ce wadda ta yi rayuwa a ƙarƙashin gawurtaccen ɗan ta'adda kuma gawurtaccen kasurgumin matsiyacin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi, shine Fir'auna. Amma ta zauna a ƙarƙashinsa, haka bai sa ta bi nasa ba. Duk da yadda mace take da son a yi sharholiya, idan mijinta ya zama na kirki, ta zama na kirki, ba wai don dole haka take so ba. Amma idan mijinta ya zama na banza, to dama an dace. Amma ita ba haka ba, mijinta ya zama banzan da ya fi na kowa banza ma, amma haka bai hana ta ita ta yi imani ba, bai hana ta ta zama shiryayya ba, bai hana ta ta zama mace kamilalliya ba, da har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta cika, ta kai kamala, irin kamalar da ba wata mace da za ta iya kamo ta. A cikin gidan da yake shine tushen kafirci da ta'addanci, a cikin gidan ita kuma ta zauna da imani da nagarta, wanda wannan imani nata har ya sa Annabi Musa ma ya ci albarkacinsa. Ita ce Asiyatu Imran, ay Asiyatu imra'atu Fir'aun. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Haka ku yi koyi da Asiya wajen kasancewar idan kin samu ƙalubale a gidanku, gidanku ba gidan tarbiyya ba ne, to ai gidanku ne ba gidanki ba, ita kuma gidanta ne ma tun da gidan mijinta ne. Amma wannan bai sa ta ita ta tambaɗe ta sangarce ba. Idan gidanku gidan tarbiyya ne, ki yi koyi da Nana Maryamu. Idan gidanku ba gidan tarbiyya ba ne, ki yi koyi da Nana Asiya, ke ki kare kanki, ki riƙe mutuncinki, ki riƙe darajarki har ki zama cikin waɗanda za a yaba. Sannan ta huɗu, ta uku ita ce Khadijatu bintu Khuwailid, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma uwar gidansa. Ita ce matar nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita ce wato matar da tafi kowace mace a duniya nagarta a cikin wannan al'umma. Ita ce kuma matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura, wadda bai taɓa auren wata mata ba har sai bayan da ta rasu. Ita ce matar da ta haifa masa Daga cikin 'ya'yansa guda bakwai ita ta haifi guda shida. Ita ce matar da ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarfinta da dukiyarta da hikimarta da fasaharta da basirarta da kuma mutuncinta da darajarta. Ita ce wadda ta kare wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutuncinsa ta hanyar kare nata mutuncin. In kika samu kanki a matsayin mace ɗaya-ɗaya, baki yi aure ba saboda ke bazaura ce, ko kin taɓa yin aure, ke single mother ce, wato uwa na 'ya'ya, miji ya mutu ya barta ko miji ya sake ta ya barta, ki riƙe mutuncinki da mutuncin 'ya'yanki, ki koyi da Nana Khadijatu bintu Khuwailid. Ta riƙe mutuncinta, bata da miji, amma wannan har ya jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda ya aure ta. In ba mutuncinta ya kai ba, ba yadda zai a iya fara aure da bazaura, amma da yake darajarta ta fi ta 'yan matan, sai zama da ita ya fara aure. Don haka in kina zaune a gidanku a matsayin mijinki ya sake ki ko mijinki ya rasu ko kin girma baki yi aure ba, ki riƙe darajarki da matsayinki kamar Nana Khadija. Sannan idan Allah ya sa kina da gata a gidanku ta hanyar kina da kuɗi da hannunki ko kina da kuɗi naki na gidanku, to kar ya sa ki tambaɗe saboda abun duniya. Duk dukiyar da zaki samu ba za ta kai dukiyar da Nana Khadija ta samu ba, amma nan bai hana ta nagarta ba. Sannan idan kin kai matsayi ko na menene, kar ya sa idan kin zo yin aure ki rena mijin da zaki aura, domin Nana Khadija ta auri wanda yake mata aiki a ƙarƙashin ta ne tana biyan sa. Don haka wannan babban darasi ne akan ga mata, Nana Khadijatu bintu Khuwailid. Sannan mace ta huɗu ita ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai gidanku ko iyayenki waɗansu manya ne, wannan gadarar za ta iya sa wata ta rinka jin cewa ita ta fi ƙarfin kowa, takonta zai zama tako na daban, za ta iya ganin cewa ita yanzu a nan ba Allah ne zai rinka seta mata yadda za ta rayu ba, saboda ita yar wane da wane ce. To duk matsayin da zaki kai a nan ba za ki kai Fatimatu ba. Babanta shine khairu khalqillahi ajma'in, mahaifiyarta ita ce khairu nisa'il alamin, ita kanta ita ce khairu nisa'i ahlil janna, ‘ya'yanta su ne sayyida shababi ahlil janna, mijinta kuma shine rajulun yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Haka ta ko ta ina ta haɗe, amma duk da haka na Fatimatu ta kaskantar da kai, ta yi biyayya ga Allah, ta kiyaye darajar mijinta, ta kiyaye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kiyaye darajar ‘ya'yanta, ta kiyaye darajar iyayenta, sannan ta kiyaye darajar wannan al'umma. Bata ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kunya ba, a ce shi babba ne amma ga ‘yarsa kuma wata iri. Tun lokacin da ya zama annabi ya tara mutane wa'azi, ya mata na musamman, ya ce ya Fatimatu binta Muhammad, anqidhi nafsaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ki yi aikin da zaki tserar da kanki daga wuta, ni ba zan iya amfana miki komi ba a gaban Allah. Sai ta riƙe wannan magana, ta riƙe Allah, ta riƙe biyayya ga babanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta riƙe biyayya ga mijinta Ali ibn Abi Talib, ta riƙe nagarta abun koyi ga 'ya'yanta Al-Hasan da Al-Husain, ta riƙe nagartar da mahaifiyarta Khadijatu ta barta akai. Don haka duk matsayin da kika tashi kika samu na iyayenki, to kar ya sa ki ki ɗauka cewa za ki girman kai. A'a, ita ta auri talaka ta yanda a cikin gidanta ma ba ta da mai mata aiki, ita take aiki, ta yi niƙa, ta yi daka, ta hura wuta, har ta roƙi babanta akan a bata baiwa wanda za ta riƙa mata aiki. Akwai baiwar amma manzon Allah bai bata ba, ya ce ki je ki yi aiki ki sha wahala a gidan mijinki za ki samu lada. Wannan shine darasin da za ku ɗauka daga Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mace ta ƙarshe ita ce Aishatu, wato matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bintu Abi Bakr Siddiq. Yace wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli tharidi ala sa'irin ta'am. Falalar na Aisha da fifikonta akan sauran mata shine kamar fifikon abincin da yake atharid dage-dage akan sauran nau'uka na abinci. Nana Aisha duk abin da zaki gadara akan mijinki wane ne ya kai wane, ba za ki kai Nana Aisha ba. Duk yadda zaki zama yar gata, babanki yana son ki, mijinki yana son ki, ba za ki kai Nana Aisha ba. Ta tashi cikin gata, mahaifiyarta tana son ta Ummu Ruman, mahaifinta yana son ta, yana gadara da ita, yana alfahari da ita Abubakar. Ta tashi ba mijinta yana son ta, har ma an tambaye shi wa ka fi so a duniya, ya ce Aisha. Amma duk da haka Nana Aisha ta kaskantar da kai, ta yi biyayya ga babanta lokacin da ya zo mata aure, Ba a yi shawara da ita ba, yace zaki auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana 'yar ƙarama ta yarda ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk sauran matansa manya ne, sun girme ta, ita ce 'yar ƙarama, amma haka bai sa ta kasa zama a gidan saboda tsiwa da cakwaikwaiwa da kuma rashin tsari na yaranta ba. Yarintarta tana nan, amma ladabi da biyayya da kyakkyawan hali yana nan. Sannan gwagwarmaya akan neman ilimi da yin fice a harkar ilimi da zama jagora a harkar ilimi abun koyi gare ku ku 'yan mata yana daga Nana Aisha. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku zama magada ga Nana Aisha, ku zama magada ga Nana Khadija, magada ga Nana Fatima, magada ga Nana Asiya, magada ga Nana Maryamu bintu Imran. Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.